Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ranar Nadama. Yau fa su Tima shiru suka suna kwasan labarin wanda ya fara jefa su cikin wannan uba uban ibtila'i. Kowa Allah ya isa kawai yake ja masa, bare Audu har da fashewa da kuka yana tsine masa. Su ina ruwansu cikin abin da ya same shi, sanin sama suka yi ne duk da an ce ya mutu, to gashi har ya mutu ko fuskarsa ba su samu sun gani ba. Ai da Allah ya haɗa su baya jin zai ƙyale shi Alƙur'an. Yanzu ji bala'in da ya saka su ya sa ƴan uwansu cikin tashin hankali. O ni ɗan Audu innata kawai nake tunani, ko baƙin cikin rashi na ma yana barin ta ta rintsa, amma ina ji a jikina mun kusa barin ƙasar nan mai cike da baƙar jarrabawa. Amma dai wato wannan mutumi da ya ƙirƙiri wannan alkaba'i ya cika baƙin mugu, kowa da abin da yake faɗa a ransa da fili. La kun ga wani jirgi da ke shawagi a sama kamar na neman taimako ne. Faɗin Surayya ta miƙe a cikin motar tana sake tura kanta a jikin windows na motar. Aiko da sauri Umar ya tsaida motar ya fito da gudu, ba shi kaɗai ba kusan gaba ɗaya suka fito suka taro suna ɗaga ma jirgin hannu ko za a lura da su. Kamar yadda suka yi tunani ma neman taimako ne, saboda a cikin jirgin suka lura ana ɗaga musu hannu. Hakan yasa suka tsaya suna zuro da wata igiya mai tsawo har ta kawo ƙasa. Aiko har rigirgen kamawa ake ana jan mutum sai sama da ya shige jirgin za a sake zuro ta wani ya kama. A haka dai har gaba ɗaya aka yi nasarar ɗebe su gaba ɗaya. Wai Allah na alhamdulillah, cewar Audu yana kallon ƙasa bayan kowa ya shigo jirgin. Sun iske har da wani matashi a ciki. A yadda suka zube suna sake barkewa da labarin baban ya sa Shinji da ke cikin jirgin bayan fitar baban ya ji shuru ya sami kansa da fitowa zombies sun kusa kashe shi. Allah ne ya kawo wannan jirgin suka ɗauke shi. Dama kuma lungu da saƙo suke bi suna ɗauke waɗanda suka yi saura ba su zama zombies ba. Don duk ƙasar da kake so za su miƙa ka zuwa ƙasar. A yadda ya ji labarin ya sa shi shiga tashin hankali jin cewar yanzu babu baban ya mutu. Bai yadda ya nuna suna da wata alaƙa da baban ɗin ba domin gudun kar su nuna masa fushinsa a kansa. Shiru kawai yayi yana kukan zuci da baƙin cikin abin da baban ɗin yayi. Shi yanzu idan baccin Zuhun bin da ke can wani gari ina zai fara nufa? Yanzu su ne kaɗai suka rage masa, gashi saboda son zuciyar baban ya sa yanzu ya koma ba shi da kowa, ya mutu ya bar shi cikin wannan duniyar. Can Najeriya kuwa zaune take ta yi uban tagumi sosai, ta yi zurfi a cikin tunani makomarta idan har zuwa gobe ko jibi Ikram bata dawo a raye ba ko kuma a mace ba. Tunowa da hakan ya sa ta sakin kuka mara sauti tana ɗago da kanta jin motsin fitowar mutum. Abban Ikram ɗin ne, ganinsa kaɗai ya sa gabanta faɗuwa. A kiɗime ta miƙe ganinsa fuskar nan a ɗaure ya sa ta ƙara shan jinin jikinta. A ruɗe yake shi ma, amma da yake namijin gaske baka isa ka gane masa ba. Remote ya ɗauka yana kunna TV haɗe da nuna mata da hannu alamar ta kalla. Jikinta na ɓari ta dawo da dubanta inda TV ɗin take tana ƙura mata ido. Kwata-kwata ba ta gane meye ake yi a cikin TV ɗin ma tsabar yadda ta ruɗe. Duk ɗaukar ta ko za a ce mata dukkanin waɗanda ke ƙasar Japan sun mutu sakamakon cutar da ta ɓarke suna can. Ki nutsu ki saurari abin da ake cewa mana. Wallahi abban Ikram ba zan iya sauraron komai ba ni yanzu, kawai ka sanar da ni me ke faru. Wani murmushi da ya fi kuka ciwo ya saki yana sake kallon ta a zuciya ce, mata mata a barku da halinku kawai. A fili kuma yana nuna TV da hannunsa ya ce, yanzu nake kallon labaran duniya a bedroom nawa, na ga an fara labaran cewar an samu nasarar ceto yara 10 ko ma sun fi haka ne ban sani ba. Yanzu haka suna babban asibitin garin nan, duk wanda ya san yana da alaka da yaran zai iya zuwa domin duba nashi idan Allah ya sa akwai. Ai gaba ɗaya jikinta ne ya soma yin rawa tana sake waigowa ga TV ɗin da ke ta nuna labaran duniya. Kirjinta ne ya soma bugawa da masifar ƙarfi. Ta ma kasa cewa komai. Fargaba da yanzu ke damunta shine idan suka je ba su ga Ikram ba fa me zai faru da ita? Anya za ta iya ɗaukar wannan ƙaddara kuwa? Ki shirya za mu je domin mu gani ko Allah zai sa akwai Ikram ɗin cikin waɗanda aka ceto. Abban Ikram ba zan iya zuwa. Ta ƙare magana haɗe da sakin kuka mai sauti. Kallon ta ya ɗanyi a kaikaice yanzu da can da ne a lokacin da yake ta ƙoƙarin ya hana Ikram ɗin zuwa ƙasar ba laifinsa take gani ba, gani take ya ma tauye ‘yarsa ne yana matsa mata kamar ba tasa ‘yar ba. Haka kawai sai duk ya ji ta bashi tausayi, don haka ya ce, kin ga ki shirya kawai na ce mu tafi ko. Abban Ikram ba zan iya zuwa na ga Babu 'yata ba, ina ga zuciyata bugawa kawai za ta yi. To idan kin tsaya a nan, meye mafitar mu da ke? Kin riga dai kin san hukuncin da na yanke ku, kuma ba fasawa zan yi ba, don haka addu'a za ki fara yi daga yanzu har mu je asibitin da aka ce suna can. Shiru kawai ta yi, jikinta na daɗa yin sanyi, gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta sun yi mata wani irin sanyi ƙalau. Ji take kamar tafiyar ma ba za ta iya ba. Shigowa yayi a hargitse yana kallon mama da Binta da ke zaune, da ka kalli mamar za ka san dole tana cikin damuwa, ƙarfin hali ne kawai ta aro ta sa ma kanta. Daga kai suka yi suna duban Shamsu da ya shigo a ruɗe yana nuna wayarsa, ya ma kasa magana. Ta ce, "Kai kuma lafiya?" Faɗin mama tana miƙewa tsaye. Binta ma miƙewar ta yi suna kallon sa. "Mama, wai yanzu nake kallon labaran duniya a wayata, shine kawai na ga ana faɗi a cikin labaran wai an samu nasarar ceto yara kusan su 10 da ibtila'i ya faɗa ma a ƙasar Japan. Yanzu haka suna babban asibitin garin nan, shine na ce ku yi sauri ku shirya domin mu je mu gano ko Allah zai sa da timar mu a ciki." Inna lillahi, ke miƙo min hijab ɗin ta kin ji? Ya Ubangiji ka sa har da 'yata a ciki, ba zan iya jure na ga babu ita a ciki ba. Mama ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Binta ce ta rugo da gudu ɗaki, jikinta na rawa ta ɗauko musu hijab. Mama tsabar ruɗewa a karkace ta sa hijab ɗin kusan gudu gudu sauri sauri haka mama ta yi gaba sai da Shamsu ya ce, "Mama, ki ba a hankali dan Allah, kar ki je ki faɗi." Ko samu ta tanka masa ba ta yi ba, ita burinta yanzu ta je asibitin nan ta yi tozali da yarta shine burinta. "Ok, insha Allah ga mu nan tafi zuwa asibiti." Ammi da ke kwance akan kujera tun ɗazu Dad ke ta fama da ita akan cin abinci da kwata-kwata ba ta iya yi. Idan an yi sa'a ta yi cokali ɗaya ko biyu shikenan ta ci na yau. Ita har ga Allah tana fara saka abinci a bakinta za ta ji ya gundure ta. Duk ta rame ta lalace kamar wacce ke da cutar HIV. Miƙewa ta yi da sauri tana kallon Dad kamun ta ce komai fa ya kamo hannunta yana faɗin, "Za mu je asibiti ne yanzun nan." Kallonsa take da mamaki kamun ta ce, "Mu je asibiti kuma me za mu yi wa asibiti? Idan ni ce ni fa na warke." Tsayawa yayi yana sake dubanta, dama sanye take da abaya a jikinta, don haka ne ma ya ja ta kawai za su fice. "No, yanzu ake kira na ana gaya min cewar an samu nasarar ceto rayuwar yara da dama waɗanda iftila'i ya faɗa ma a ƙasar Japan. Shine ake ta kiran iyayen yaran domin zuwa su ga ni ko da 'ya'yansa a cikin waɗanda aka samu nasarar ceto." Dafe ƙirjinta ta yi sai ga hawaye zir, zuciyarta na bugawa, da ƙyar ta iya furta, "Alhaji, yanzu idan babu su Ayusha fa zuciya ta bugawa za ta yi." "Ya kike faɗin haka kuma? Insha Allah ma har da su, bana so kina irin wannan maganganun fa." Bin sa kawai ta yi yana janye da hannunta har cikin mota ya kai ta, ba ta iya cewa komai ba. Kwata hankalinta a mugun tashe yake kar su je su ga babu su Ayusha. Anya zuciyarta za ta iya ɗauka? Da gudu ta sauko tana haki, da sauri ya miƙe yana duban ta yana zara glass ɗin da ke sanye a idonsa. "Lafiya dai zaki sauko da gudu ga jikin tsufa?" Sauke ajiyar zuciya ta yi tana faɗin, "Ba wannan ba mai gida, yanzu ne ina zaune TV ɗin ɗakin ka a kunne kawai sai na an fara labaran duniya. A cikin labaran na ji wai an samu nasarar ceto rayuwar yara da ke ƙasar Japan, 'yan Najeriya ne kuma yanzu haka suna babban asibitin da ke garin nan. Shine na ce bari na sauko na gaya maka mu je ko Allah zai sa mu ga su Ahmad da Samir. Dama ni ina ji a jikina su Samir za su dawo, kai ne dai kake ganin kamar sun ma mutu a can." Numfashi ya sauke yana sake kallon ta ya ce, "Shikenan, ki sa hijabin ki mu je, amma ni a yadda na ga ƙasar ta koma dole ta sa zuciyata yarda da cewa su Samir sun mutu, amma ke kin ki yarda da haka. Mai gida, mu je dai haka nan mu gani ko Allah zai sa a dace. Ki je ki ɗauko hijabin, ina jiran ki a waje." Da sauri ta juya ta nufi bedroom nata domin sanyo hijab ɗinta. "Inna, inna, inna, wai ni kam dan Allah ɗan inna me haka kake min ne kwana biyu haka kawai ina zaune ina fama da tunanin ɗan uwanka Audu, kai kuma kullum ka rinka tayar min da hankali wajen kwala min kira." Ta faɗa haɗe da fitowa cikin ɗakin ta ganin babu kowa a tsakar gidan, ashe tun da daga ƙofar gidan ɗan inna ke kwala ma innar kira. Tsaki ta ja ganin ya faɗo gidan yanzu. "Kai, yanzu fi sabilillahi a ce tun daga ƙofar gida kake min wannan uban kira, sai ka ce na ci maka bashi. Haba inna, ai kin tsaya ki ji da me na zo miki ko? Yo me fa za ka zo min da shi idan ba shirman da ka saba min ba? Kai har wani abin arziki ake da kai ne? To yau abin arzikin na zo, sai ki tsaya ki saurare ni, idan ba haka ba kuma kin yi ma kanki, sannan kuma dole ne sai kin bani wani abu ko zan sanar da ki magana. Don haka miƙo ɗan wani abun nan." Ka ji irin ta ko? Ai kai matsalata da kai shirme da shashanci wallahi. To ko ₦5 ɗita ba za ta ciwon kai ba ta dalilin ka wallahi. Ka riƙe labarin naka, bana son ji. Ha, inna kenan, ko da labarin ya shafi ɗan lelanki Audu. Ai da wani irin sauri inna har ta juya za ta koma ɗaki ta waigo ido waje har da su dafe ƙirjin tana cewa, "Kai dan girman Allah ɗan inna, da gaske kake ko wasa kake min? Labarin ya shafi dawowar Audu?" "Eh mana inna, kawai ki bani cittar yanzu ki sha labari, har inda Audu yake sai na kai ki Allah kuwa." Ni dai kawai na ji dumus a hannu.
Hannuna. Ai da wani irin sauri har jikin inna na bari ta yi cikin ɗaki tana ɗauko kullun kuɗinta kusan 5,000 har da 'yan kai haɗe da sako hijab tana fitowa ta miƙa ma ɗan inna tana faɗin, "Dan girman Allah ɗan inna, sanar da ni, bana son maganar banza ba." Ɗan inna ganin kuɗi masu kauri ya sa shi sakin dariya har da tafa hannu yana faɗin, "Shegiya naira." To inna, batun gaskiya shine an ce wai an samu nasarar ceto yara kusan su 10 da ibtila'i ya same su a can ƙasar Japan. An ce wai yanzu haka suna babban asibitin da ke can cikin birnin garin nan. Shine fa na zo mu je na kai ki, ko Allah zai sa mu ga Audu idan Allah ya sa wa'adinsa bai cika a can ba. Kai da Allah mu je, ni ka miƙa ni asibitin, insha Allah ma har da Audu a cikin waɗanda aka ceta. To ai inna, yanzu za mu ta koma meye, ai idan ki zai gane miki. Ya faɗa yana zara kuɗinsa a aljihun zamalallen wandonsa da ke ta saɓule masa yana aikin gyarawa, yana wani ƙwambarewa ya shige gaba, inna na bin sa a baya. Suna zuwa bakin titi ta tsaida masu abin hawa suka hau sai asibitin. Asibitin dankam yake da jama'a, 'yan uwa da iyaye wanda ke da alaka da yaran da aka samu nasarar dawo da su a raye daga ƙasar Japan. Sannu kaji Jamil, gaskiya kun yi ƙoƙari kai da ƙannanka su Umar zuwa irin wannan waje mai cike da tashin hankali kuma har ku yi nasarar dawowa ƙalau, ai abin a jinjina muku ne. Faɗin Abi da ke ta faman masu sannu, zuciyarsa cike da farin cikin dawowarsa a raye. Mama ce zaune a tsakiyar su, farin ciki ya ishe ta, da kanta take ba su abinci a baki ganin 'ya'yan nata reras sun dawo mata a raye. Har ga Allah bata so duka yaran nata suka shiga soja ba, amma ba yadda za ta yi, haka ta kaddara su ta yi. Hanan da ke gefe ta dame su da surutun cewar sai sun bata labarin ƙasar Japan da yadda suka sha gwagwarmaya. Babu wanda yake ta ita, hakan ya sa ta taɓe baki, ganin hakan ya sa Umar mata dariya yana faɗin zai bata labari amma sai sun koma gida. Lalle Audu kun ga rayuwa, yanzu haka duk ka je me ka fice daga hayyacinka? Sannu dan Allah na ce Allah sai nake ganin kamar ba Audun da na sani ba ne. Ka ganka kuwa kamar mahaukacin da bai daɗe da dawowa daga hankalinsa ba. Faɗin ɗan inna da ke zaune bakin gadon da aka kwantar da Audu yana masa shaƙiyancin nan. Inna da ke ta hawayen farin ciki ita ma zaune take a kusa da shi yana riƙe da hannun innar, ya dubi ɗan inna ya ce, "Kai fa dama ɗan baƙin ciki ne kai fa, na san baka ƙi na mutu a can ɗin ba fa. Rabu da shi Audu kaji." Faɗin inna tana kallon Audu sai sakin murmushi take ranta fa yau Audu ya dawo. Ai wato Audu na ɗauka fa ka daɗe da jimawa a can barzahu, gaskiya ya kamata mu zauna da kai ka bani labarin ƙasar Japan domin na san akwai labari mai daɗi. Wani duka Audu ya kawo masa a baya, ɗan inna ya goce yana sakin dariya ya ce, "Haba ɗan uwa rabin jiki, ai dole ma mu sha labarin nan idan ka dawo hayyacinka, yanzu a ruɗe kake." Dariya suka saki a tare daga Audun har innar. Inna kallon su kawai take yadda Audu ya biye masa suna wasa har da dariya. Shi yasa take bala'in son jikokin nata, baka taɓa ganin su sun yi faɗa. Faɗan su bai wuce kamar haka ɗin ba. Ita ko gani take wannan ma shakuwa yake sa su. Tun a nan Audu ya fara zuba musu labari irin abubuwan da suka rinka faruwa da su. Da an zo wani wajen sai ka ji ɗan inna na faɗin, "Wai Allah ka ce su Audu an ga haza daidai gwargwado, ba laifi ka nuna jarumta ta wani wajen fa," yake faɗa yana taɓe baki haɗe da jinjina ma Audu. Yanzu Ayusha haka Allah ya yi da ku, kun gan ku kuwa kamar wasu waɗanda suka yi shekara suna ciwo. Faɗin Ammi tana shafa fuskokinsu cike da tausayi. Ƙasa da kanta Surayya tai tana share hawaye ta kalli Dad da ke ta miƙa musu abinci suna ci a hankali, ta buɗe baki ta ce, "Ammi, yanzu fa muka gama baku labarin irin wahalar da muka sha a can, ai mu ma gode ma Allah da muka dawo da ranmu wallahi." Tabbas haka ne, ai ni banda bakin magana sai kawai na gode ma Allah, kawai dai baku kalli madubi ba ne, duk kun fita daga asalin yadda na san ku ne, kamar an sauya muku kamanni. Ai Ammi, ko ma meye muka koma wallahi ya isa mu koma ɗin, sai fa mu yi kwana 2 3 ba mu sa komai a bakin mu ba. Wanka kuwa ai ba a maganarsa, kullum cikin gudun ceton ranmu muke ba. Faɗin Ayusha tana amsar abincin da Dad ke miƙa mata, sai yanzu ne suka samu nasarar cin abinci mai rai da lafiya mai zafi kuma. Runguma take da ita a jikinta ta ƙanƙame ta kamar wacce za a sake raba su. Kuka kawai suke a tare, an rasa mai rarrashin wani. Haba mama, ya kamata ki bar ta haka mana, tunda fa muka zo asibitin nan ta fara baki labarin abin da ya faru da ita a can. Kike ta kuka har sai da kika sa ta kukan ita ma, tunda dai har bata mutu ba ga ta a raye a gaban ki, ai sai ki gode ma Allah ko. Dan raba jikinta tai da na Tima tana sake shafa fuskar ta kamar wata jariri. Haka mama ke tambayar ta me take son ci, sai da mama ta tabbatar an kawo mata komai da Tima ta faɗa sannan ta bari ta ci ta ƙoshi, sannan Tima ta fara ba su labarin ƙasar Japan. Ko ba dole na yi kuka ba, kukan daɗi ne kawai nake. Wato Fatima kun sha baƙar wahala, kun tsallake rijiya da baya. Allah dai na gode maka da ka dawo min da ke a raye. Mama ta faɗa tana ɗaga hannunta sama. Binta ce ke miƙa ma Tima abinci a baki, sai murmushi take tana farin cikin ganin ‘yar uwar Ta kuma ganin farko da suka yi mata suka san Tima ta shiga taitayinta, domin a yadda take nuna musu ba ƙaramin hankali da sanin yadda rayuwa take wannan tafiyar ta koyar da su ba. Share hawayen fuskar ta mami ta yi tana sake kallon Ikram. Ai bata san lokacin da ta sake jawo ta ta rungume ta ba, tana bubbuga bayanta a hankali ta shiga cewa, "Ikram, na shiga tashin hankali jin irin halar da wahalar da kuka sha, amma na gode ma Allah da ya dawo da ke a raye. Da a ce baki dawo a raye ba, ban san inda zan saka kaina na ji daɗi. Abban ki kuwa gashi nan har barazana ya min da barin gidansa." Sauke numfashi kaɗan Ikram ta saki tana ɗan raba jikinta da na mami, tana kallon Abi ta ƙasan ido, ita kunyar kallon idon nasa ma take. A hankali kamar mai koyon magana ta ce, "Don girman Allah Abi, ka yafe mu. Na san na maka laifi ni da mami, amma ka yafe mana. Wallahi Allah ba mu sake aikata makamancin irin wannan laifin ba." Jinjina kai kawai Abi yake, farin ciki ne ɗauke a ransa, amma duk ya ƙi nuna haka, yana basarwa domin so yake ya nuna musu abin da suka yi ba su yi daidai ba, kuma bai ji daɗin abin ba. Don haka ya ce, "Ai yanzu ba sai na ce muku ma kar ku sake ba, yanzu gashi nan abin da ya same ki ma ya ishe ku darasi a rayuwa. Allah ya kare na gaba kawai za a ci, amma tabbas sai na ɗauki mataki akan Kiram daga rana irin ta yau. Idan har ba fita ta zama dole ba, ba ki sake yin ta. Zan saka jami'an tsaro ne a gidana, duk inda za ki koma direba zai kai ki ya kuma dawo da ke. Fita idan ba mai mahimmanci ba, ba ki sake yin ta. Ke makaranta ma kin daina karatun daga yau, kawai ki fito da miji, aure ma zan yi miki ko na huta na kuma sauke nauyinki da Allah ya ɗora min." Ai wani irin kuka Ikram ta saki mai sauti tana kallon Abbi da ya yanke wannan ɗanyen hukuncin, gashi ta ga babu wasa akan fuskar mami ko bata iya cewa komai ba, don ita yanzu komai ya ce zai yi musu bata da bakin magana, ko ma meye su ne suka jawo shi da hannunsu. Ita kanta Ikram ɗin kalaman da za ta bashi haƙuri ma ya janye furucinsa, sai ta neme su ta rasa. "Wai ba za ki daina wannan kukan ba ne Amna? Kina fa ji yadda dakta ya ce kin kamu da cutar hawan jini, ya kamata ki sassauta ma kanki. Mai faruwa dai ta faru, kin rasa mijinki, sai ki yi masa addu'a kuma buɗe zuciyar ko za ta samu wadda zai maye gurbin mijin naki." Kallon momi kawai Amna ta yi tana faɗin, "Momi, ya za a yi wani ya iya maye gurbin mijina? Babu shi wallahi." Tashi mami ta yi tana sake matsowa kusa da Amna sosai ta ce, "Akwai, kin ga tun da Allah ya sa ka dawo yau kusan wata ɗaya ke wannan yaro Jamil ke ta faman zuwa gidan nan yana hidima da ki, ni sai nake ganin kamar na son ki yake, me zai hana ki bashi dama shi ya fito?" "To momi, duka yaushe ne ma na rasa mijin nawa da har zan fito da wani na aure? Momi, a ƙyale ni kawai zuwa wani lokacin ko zan iya buɗe zuciyar tawa da har wani zai samu mazauni." Taɓa ta ji an yi ta bayan ta, juyowa ta tana kallon ƙanwarta Maryam ta ce, "Anti Amna, wallahi kar ki yi wasa da damar ki wajen rasa mutum kamar Jamil ɗin. Ni a yadda nake gani ma wallahi kamar sai ya fi Uncle Abdul kulawa da ke. Ke har zuwa yanzu yarinya ce, baki ma san meye rayuwar nan ba, ko da zai fi shi ai ni yanzu ba zan taɓa gani ba, saboda kulawar mijina kawai na sani ba ta wani ba. Ana baki shawara kina botsarewa, ai shikenan, idan ma baki aure sa ba wata can daban za ta je ta aure shi ai." Faɗin momi tana miƙewa ta bata waje. Maryam ce ta zauna ta sake ƙarfafa mata gwiwa, kuma cikin sa'a ba a wani ja lokaci ba bayan ta gama sauke komai na haƙƙin mijinta da Allah Subhanahu wata'ala ya wajabta mata akan mutuwar miji, ta amince aka ɗaura aurensu da Jamil, wanda ba ƙaramin gagarumin biki aka sha ba. Gaba ɗaya waɗanda suka yi tafiyar da su sai da kowannensu ya halarci bikin. A cikinsu ne aka sake ƙara wani haɗin aure. Dandanan soyayya ta rinƙa ƙulluwa a tsakaninsu, hakan ba ƙaramin daɗi iyayensu suka rinƙa shiga ba. Yanzu abin da ya faru kenan Shinji da baban. Faɗin Humbin tana kwantowa jikin Shinji bayan yau kusan wata ɗaya kenan da yin auren su. Bayan ya dawo garin da ya ajiye su, Humbin bai yarda ya ba su labarin abin da baban ya yi ba, sai da ya tabbatar komai ya zama normal, suna rayuwarsu babu tashin hankali babu takura. Mahaifiyar Humbi ta ɗauke shi kamar ɗanta da ta haifa, suna a haka soyayya mai zafi ta shiga tsakaninsa da Humbin. Ba ƙaramin murna mahaifiyar Humbin ta shiga ba. Bayan auren ne Shinjin yake ba Humbin labarin abin da ya faru da baba. Zaune suke cikin farin ciki da fahimtar juna. Ya ji abin da ya faru da shi. Allah sarki baban, Allah dai ya sa ta haka ne zai bi domin ya ƙwatar wa Jasmine haƙƙinta. Allah sarki Jasmine. Ta ƙare maganar tana kallon sama, murmushi kaɗan ya saki ganin kamar za ta kuka, hakan ya sa shi juyo da fuskarta daidai tasa. Ba ta yi aune ba kuwa ta ji ya jefa bakinsa cikin nata. Murmushi kaɗan ta saki tana saka hannunta akan wuyansa ta tallafo kansa tana bashi haɗin kai ita ma. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ranar Nadama, mallakar Zara Roya.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa Da faɗakarwa da nishaɗi a Whiteblood